To, wato ma'anan Good Friday ita ce ranar da aka kama shi Yesu bisa ga tuhuma da Yahudawa na zamanin can suka yi akan cewa ya rena dokokin Musa, ya ce zai rushe haikali ya gina ta a kwana 3 da sauran makamantansu. To, a cikin almajiransa akwai ɗaya da ake kira Yahuda. Yahudan nan ne ya bashe shi. Ya je ya samu manyan malamai a Taurat suka yarda za su bashi sule 30, sai hanyar da aka kama shi. To, a ran Juma'a aka kama shi. A ran Juma'a aka yi mai shari'a. A ran Juma'an nan ne kuma aka yanka mai hukunci a rataye shi, kuma a ranar nan ne aka rataye shi kuma ya mutu.
To, sakamakon wannan lamari da ya faru ga Yesu Almasihu, ana iya cewa Juma'a rana ce ta juyayi a gare ku?
A wannan Juma'an kafin nan an da aka kashe shi an binne shi ran Juma'an nan. Ya yi daren Juma'a a kabari, Asabar a kabari, ranar Lahadi shine ya tashi daga matattu, ya tashi rayayye, akwai shaidu da suka gan shi da rai. To muhimmancin kenan, kaga yanzu ana gaya mana ya mutu, yanzu kuma ana gaya mana ya tashi yana da rai. To muhimmancin kenan.
Baya ga juyayen abin da ya faru a wannan rana, Kiristoci kan ci gaba da gudanar da wasu bukukuwa, amma wannan karo na murna. Ko saboda me?
Ai inda Yesu bai tashi ba, to da ta zama ranar bakin ciki. To mu Kirista ba mu doke Juma'a a ranar bakin ciki ba, domin mun san abin da ya faru. Kuma da bai faru ba, da mu Kirista har yanzu da muna cikin zunubanmu. Amma Juma'a ta zama rana ce da aka ba mu yanci, yanci daga bautan shaitan, yanci daga zunubi. Aka fitar da mu daga duhu, aka kawo mu cikin haske. To wannan ranan mutuwan Yesu nan kenan abin da ya kawo mana. So ranar murna ce a gare mu.
To ga su mabiya addinin Kirista kuwa, wani darasi ya kamata a ce sun koya daga wannan rana ta Ista?
Su koyi darasin kaskanci. Kaga Yesu ya kaskantar da kansa. Bai nuna wani girman kai ba, bai yi fada ba, bai yi zagi ba, bai cuce wani ba, bai yi wani abin da zai bata ma wani rai ba. To abin da ya kamata Kirista su zama kenan. Idan mu ce mu bi koyarwan littafi mai tsarki, Kirista ya zama mai saukin kai, ya zama mai hankali, ya zama mai nuna ƙauna, kuma Kirista ya zama mai aiki da karfinsa da hannayensa.
Muna magana da kai ne daga Najeriya, wato ƙasar da yanzu haka take fama da matsaloli iri-iri. Mafi yawansu kuma suna da nasaba da addini ko kuma ƙabilanci. Me Reverend zai ce a game da wannan lamari?
Shugabanni ne suke amfani da addini, suna amfani da kabilanci su raba talakawan Najeriya, su kawo damuwa ga ƙasar nan. Ba haka da yake ba. Mu da mun dan kai shekaru a duniya, ai mun san abin da mun gani. To abin koya a nan, al'umma su daina bin shugabannin ƙarya, a daina yarda da su, a daina karɓi spaghetti, a daina karɓi magi, a je a yi ta'adanci, a daina wayannan duka.
To Reverend Andrew Dayu, muna godiya sosai.
Na gode.